الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وأما صفة المقدم أداء الورد.
نعم. To yanzu nan wajen kuma wato zai yi bayani akan siffar muƙaddami wanda yake da ahaliya ya cancanta wato ya zama muƙaddami ya dinga ba da ya laƙana wuridi lazimi. Ka san ba haka kawai shi ma ake yin taƙadimi ba. Yawwa, wane ne ya cancanta ya zama muƙaddami a cikin sha'anin ɗariƙa? To zai faɗi siffarsa.
نعم. فهي حصول الإذن له صراحة من الشيخ.
Ya ce wato shi muƙaddamanci shi ne tabbatuwar izini ga shi muƙaddamin.
ولو بوسائد معتبرة.
Ya zamo a bayyane daga wani shehi wanda shi ma yana da izini muttasilan, wa izini wanda yake cikakken izini. To idan ya laƙana masa ya ce ya yi masa izini, to wannan muƙaddamanci yana tabbatuwa ne da haka. Walau
بوسائد معتبرة.
ma'ana nan mina shehi ɗin nan ya sami izini daga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ko kuma a'a koda da wasuɗa ne, koda mutum nawa ne, wane ya ba wannan, wane ya kaddamar da wannan, wane ya kaddamar wannan, har zuwa kai kanka, koda hawa 30 ne ko sama da haka ne.
بإعداء أذكار الطريقة اللازمة.
Shine ya masa izini gurin wato ba da azkaru na ɗariƙa, wa'annan azkaru ɗin nan na lazimai, shine lazimin da ake da safi da yamma, da kuma wazifa da zikirin juma'a, wanda dukkanin sun tattare abu guda uku ne: istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, sai kuma ayoyin alƙur'ani da suke ciki. Wannan su suka tattare cikin lazimi da wazifa da zikirin juma'a, abu ukun nan, ko ka ce huɗu: ayoyin alƙur'ani, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, gaisuwa ga shugaba. Dan a cikin Jawharatul Kamali akwai gaisuwa ga shugaba alayhi salatu wassalam, sai kuma sunayen manzon Allah da yabon shugaba da yake cikin Salatul Fati da ita Jawharatul Kamali, babu wani wannan a ciki ba. Shi yasa can a diwanin shi yake cewa fa ma fihi zikru shaykhi aw zikru gairihi. A cikin wayannan auradu na lazimai babu ambaton Shehu Tijjani ko wani waliyi daga cikin waliyan Allah. Shi kuma yin izini, wani ƙarshen ta zai iya cewa to me isa ba za ka je kawai kai ba sai an ma izini, sai an laƙana ma? A'a, shi ma wannan izinin wato abu ne wanda aka same shi a shimfiɗa a cikin shari'a. Yanzu ka tafi gurin malaman hadisi, za ka ga ijaza da talƙini, wannan sananne ne a gurinsu. Yawwa, za ka iya samun hadisi gurin a rubuce, amma sai ka je ka samu shi wanda ya ba da hadisin ya ma ijazarsa. Ko kuma a'a, gashi nan hadisin Jariru bin Abdullahi al-Bajali wanda tabbatacce ne cikin Bukhari, kaga yake cewa bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala iqamati salati wan nushi li kulli muslimin. Na zo na yi cappa da shugaba, na yi mubaya'a da manzon Allah akan cewa zan dinga tsayi da sallah kuma zan dinga nasiha ga duk musulmi. Ai ko bai zo yayi wannan caffar ba, daman sallah wajiba ce akan duk musulmi, amma sai zo ta jaddada wani tajdidi na izini, yayi mubaya'a. To irin wannan mubaya'a shine izinin, shine izinin ka zo ne ce nema izini, ka dinga yin kaza, ka dinga yin kaza, ka dinga yin kaza. Yawa, irin izinin da Abdullahi bin Amr bin al-As ya samu daga shugaba na yin azumi, ya ɗau alƙawari, ya ɗau alƙawari daga shugaba zai dinga yin azumi, wanda mun karanta shi a cikin hadisi, zai dinga yawan yin azumi, kusan kullum zai dinga azumi. Kaga daga baya kuma tunda ya karɓi izini, ya yi alƙawari, sai ya zama dole a kansa.
Sai ya zama dole a kansa. Da gosa bai da ba su karɓi wannan izinin ba, ba a musu talqin nan ba, bai zama dole a kansu ba. Hai har daga baya dinga cewa wato ina ma dai na karɓi su, ya laitani qabiltu rukhsatan minan nabi sallallahu alaihi wasallam, ina ma na samu na karɓi sauƙi daga shugaba, ban ɗora kaina wannan azumin ba. To shine wannan talqinin, ai alƙawari ne kai tsakaninka da Allah cewa za ka dinga lazimi safi kullum da safe, za ka yi istighfari 100, salati, hailala, da yamma ka yi, za ka yi cikin jama'a, shine wazifa da zikirin juma'a. Tsaro faɗin Allah, man zakar ni fi mala'in zakartu fi mala'in khairin minhu, wanda ya ambace ni cikin jama'a zan ambace cikin jama'ar da suka fi shi yawa. Shi kuma lazimi ka yi shi a ɓoye, man zakara ni, wanda ya ambace ni a ɓoye, shi ni kuma zakartu zan ambace shi a ɓoye, a cikin hadisin kursi. Yawa, man zakara ni fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. To wannan kaga hikima cikin wato shi sha'anin talqini kenan. Na'am.
نعم، ويشترط فيه الأهلية بذلك.
Yace kuma an sharɗanta cancanta gurin taƙadimi. Yawwa, ya zama kana da ahliyar taƙadimi. Menene ahliyar taƙadimi? Muƙaddamanci.
وأقلها
Mafi ƙarancinta
أن يكون عالما بأحكام الطهارة.
ya zama shi muƙaddami masani ne da hukunce-hukuncen tsarki, ya san hukunce-hukuncen tsarki, abin da ya shafa tun daga istibra'i, kaga istibra'i da sha'anin hukunce-hukuncen alula da sha'anin ko kuma Ko kuma wanka ko kuma taimama, duk wannan hukunce-hukuncen ya san su.
استبراء ووضوءا. أو غسلا وتيمما.
Kaga dai a yanzu sai ka ce ya karanta Hadari, ya karanta Ishimawi, ya je ga Izziya, dan da nan a taƙaice zai dan fahimci abubuwan da suke cikin sha'anin tsarkin nan. Ka ji ahaliya ta muƙaddami a gurin su masu fannin. Wannan duk zance ne daga Shehu Tijjani, shi nan suka tattare mana shi. Ka ji yadda abin yake. Yawwa, to mu je. Wa kaza ma la tasuhu salatu illa bihi. Haka nan ya san abin da sallah ba ta inganta sai da shi. Daga cikin sharaɗin muƙaddami, bacin ya san hukunce-hukuncen tsarki, ya san abin da sallah ba ta inganta sai da wannan abin. Me ya ɓata ma sallaka? Idan kai abu kaza ya ɓata ma sallaka, abu kaza bai ɓata ma sallaka ba, ga abin da zaka gyara sallaka. Wannan shine ahaliya ya cancanta, ko in ce sharaɗi daga cikin sharaɗin shi muƙaddami. Na'am.
وما يتعلق بالورد.
Daga nan kuma sai ya san abin da ya rataye ga shi wuridin.
من أركان وشروط.
Me rukunin shi wuridin da kake yi na lazumin safe da wazifa, zikin juma, menene rukunansa? Wa shuruɗin, menene sharaɗansa? Yaya sharaɗan wuridin yake? Wani sharaɗi ake fara wajen tabbatar da su auradin? Wani sharaɗi ne wanda ba in baka cika su ba lazumin ka ya ɓaci, wazifar ka ba ta yi daidai ba, kaza da kaza duk daidai ba? Wani sharaɗi ne zaka yi ya zama abin ka ya inganta? Wani sharaɗi ne wanda suke zama kuma sharaɗai na kamala a ciki? Duk muƙaddami sai ya san wannan.
إلى آخر ما سيذكر في الباب الخامس.
Zuwa ƙarshen abin da sannu za a ambace shi a cikin babi na biyar daga wannan littafi. Sannan za ka san ashe muƙaddamancin nan ba abu ne mai wasa ba.
المبارك إن شاء الله تعالى.
Ashe baya yiwuwa da jahilci. Ashe ɗariƙa ba ta yiwuwa da jahilci, sai da ilimi. Yawwa, musamman muƙaddamanci. Na'am, mu je.
ثم بعد هذا معرفة ما يراد من الدخول في طريق المشايخ.
To bayan ya san wannan, sannan kuma sai ya so ya san abin da ake nufi daga shiga su ɗariƙul masha'ikhi da ake shiga, kamar Tijjaniya, Ƙadiriya da sauran ɗuruƙu. Me ake nufi da shiga ɗariƙa? Su ɗuruƙu ɗin, wane irin abu ake nufi gurin shiga su ɗuruƙul masha'ikhi?
وفي أي شيء.
To saboda wani abu ne ake shiga cikin tafarkin su?
ولأي شيء يصحبون.
Sannan kuma saboda menene masu shehunne ake abotar su? Ka zama ka abotu wani shehi kana tare da shi, meye dalilin da yasa ake yin haka? Muƙaddami ya kamata ya san wannan.
وأن النفع في صحبتهم مقصور على شهود أمرين.
To shine ya ce amfani ko amfanarwa cikin abotar shehunnai, ya ce ya taƙaita ne a bisa abubuwa guda biyu. Mun yi bayanin waye shehi a baya.
الأول.
Yawa, ba daga Allah ka ba mutum sunan shehi ya zama shehi ba. Yanzu kuma da kuke ce mana shehi shehi, a ba haka ake nufi ba. Sai wanda ya zamo ya kai martabar shehu haɗin a cikin shi tafarkin sufanci. Yawwa, to shine ya ce amfanuwa cikin abotar su ya taƙaita a cikin abubuwa guda biyu.
الأول.
Na farko.
أن يعلم أن الشيخ المراد صحبته والدخول في طريقته ولي لله تعالى فيصحبه.
Yace na farko ya san cewa wanda aka ce shehu ne, abin da ake nufi wajen abotarsa da kuma a shiga cikin ɗariƙarsa, wato abin da ake nufi wajen abotarsa da shiga cikin ɗariƙarsa, cewa wani waliyi ne na Allah, Allah ya jibinci lamarinsa, yana kusa da Ubangiji, ya samu taƙawa, lamarinsa ya gyaru, don haka fa sahabu sai ya zamo ya abuce shi saboda wannan. Mu je. Don shi ma ya gyaru.
ويدخل في طريقته.
Dan ka kusanci wato hadisin Buhari da yake cewa masal jalisus salis, masal jalisus salihi wa jalisus su'i ka masal sahibul misk wa kirul haddar. Haka shugaba ya faɗa. In ka je ka zauna inda ake sha'anin turare, ko ba ka sai da turaren, ko baka ta taɓa ba, ka ji ƙanshin, kai ma sai ka dinga ƙanshin. In ka je inda ake harkar ƙira, ko wutar ko ba ka yi, ka ji zafin wutar ko wutar ta ɓallama. To shi ma saboda waliyin Allah ne, Allah ya jibinci lamarinsa, ya samu cikakken imani, lamarinsa ya gyaru, ya zama na Allah sosai, ya siffantu da ahwalu na shugaba sallallahu alaihi wasallam sosai, sai ka abuce shi dan wannan, dan ka zama irinsa. Kaji wai da fi ɗariƙati
طريقته لتجذبه موالاته لموالاة الله تعالى.
sai kuma ka shiga cikin tafarkinsa, ko da ya koma zuwa ga Allah, saboda muwalatinsa, jibintarsa za ta kai ka zuwa ga jibintar lamarin Ubangiji. Shi wanda Allah ya jibince shi, shi ma ya jibinci lamarin Allah. To jibintar wannan za ta kai ka zuwa ga jibintar lamarin Ubangiji.
Na'am.
Shine kaga can a cikin Alkur'ani Ubangiji yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya'a. Kada ku riƙi yahudu da nasara su ne majibancinku, ya zama ku za su za ku jibinta komai, ba ku da komai su su Allah ya hana ku haka. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince yahudu da nasara daga cikin ku, fa innahu minhum, to yana daga cikin su. To kama a ce to an hana ka kakka jibince su, to wa za ka jibinta? To sai Allah ya gaya ma abin da za ka jibinta. Sai Allah ya ce inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata.
Na'am.
Majibincinku Allah, majibincinku manzan Allah, sai ya ce da kuma wanda suka yi imani, muminai kenan, su ne auliya'u. Can kuma sai ya ce wa man yatawalla Allah, wanda ya jibinci Allah, wa rasulahu, ya jibinci lamarin shugaba, ya jibinci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah bai tsaya nan ba, sai ya ce wallazina amanu, ya jibinci wanda suka samu cikakken imani. Kaga dole ba yadda za ka yi, akwai martaba ta wulaya.
Gaskiya ne.
Ga Alkur'ani ya tabbatar da ita. Za ka duk suna in ka ce har a ce a wata hadara ta uku kaza. A'a, ma'anar hadara ta uku martaba ta wulaya, Alqur'ani ne tabbatar. Wallazina amanu wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul galibuna. Wanda ya jibinci Allah, ya jibinci shugaba, ya jibinci auliya wali muminai. To wato to kaga hikimar cikin abotan na Allah kenan. Wannan jibintar da Alkur'ani ya gaya ma ita ake so. Bayan ka jibince shi dan ka so shi, ka kusance shi dan ka zama irin sa yadda ya gyaru yake kusa da Allah, kake itikadin cewa na Allah ne, na shugaba, to sai ku kusance shi saboda wannan, saboda ka zama irinsa, sai kuma ka jibinci lamarinsa saboda wannan ayar. Yawwa, dan jibintarsa, abin da ake nufi Allah, jibintarsa ta kai ka zuwa ga jibintar Allah. Duk nan zai kai ka, ba wai shi zatin kansa ake nufi ba. Shi yasa can a cikin suratul Nisa'i A cikin ina ta haya ko ta 74 ce ko da biyar, inda Allah ke cewa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati az-zalimi ahluha. Sai ya ce waje Allah na min ladunka waliyan. In ka duba daidai ayar nan, sai Imamu Suyuti ya ce wato waje Allah na min ladunka waliyan, su wanda suke raunana a Maka, irin su Ibn Abbas wanda an yi hijira ba su samu damar tafiya ba, wasu an tsare su, suke addu'a Allah ka sanya mana wani majibinci da zai jibinci lamarinmu. Sai Suyuti ya ce ayyata walla umurana, wanda zai jibinci lamarinmu, ka kawo mana wanda zai jibinci lamarinmu, ka ji ba?
Na'am.
Ka kawo mana waje Allah na milladunka nasira, ka sanya mana wani daga gurinka wanda zai zamo mai taimako gare mu. Sai Imamu Suyuti ya ce yamna'una minhum, wanda zai dinga tsare mu daga sharrin kafirai. To shi ma za ka jibinci shehi ne saboda ya dinga tsare ka daga sharrin nafsinka. Sharrin nafsinka zai dinga tsare ka, zai dinga toke ma, karɓi da hikidu, karɓi da hassada, karɓi da nini ne, karɓi da takama, karɓi da takama da nasaba, takama da ilimi, takama ni wane ne, takama ni kaza ne. A'a, ka zama tsantsar bawan Allah, ba ka nufin kowa sai Allah, sai sidina Rasulullahi. Ruhinka ya kifa ana. To kaga hikima a cikin jibuntar su a shiyo su kai ka zuwa ga Allah, ga annabi. To mu je lamari na biyu kuma.
والأمر الثاني.
Lamari na biyu kuma wanda za daga cikin wannan.
أن يعلم أنه من عبيد الحضرة الإلهية.
Sani cewa shi shehin naka da ka jibinta cewa bawa ne na hadarar Ubangiji, ba wani abu ba. Bawan Allah ne. Bawan Allah ne. Kaga an yi alama annahu min abidil hadaratil ilahiyyati, shi shayin naka kai itiqadin cewa bawan Allah ne, ba wani abu ba.
وأنه عارف من طريق التعريف الإلهي مكاشفة ومنازلة.
To amma kuma bawa ne na Allah, sai dai masani ne, wato ya san lamarin Ubangiji, Allah ya fahimtar da shi daidai gwargwado na lamarin Ubangiji da yadda za a gyara nafsu, da nafsu za ta rabu da hayaniya, mutum ruhin sai sadu zuwa ga Allah, ga manzan Allah, ka samu tatacciyar soyayyar manzan Allah. Sai ya ce sanin nan kuma mukashafatan wa munazalatan. Shi sanin kai ka san sanin a karanci kaza da kaza Allah kaza, a'a, shi ko bayan ya sani a karance ya kuma sani ga mukashafa, Allah ya yaye masa ruhinsa. Akwai bambanci. Yanzu ba zan ba ku misali. Yanzu Shehu radiyallahu ta'ala anhu daga cikin maganganunsa yana gaya mana, yana cewa duk abin da na gani sai Allah ya nuna min ƙarshensa, sai in ji na tsani wannan abin. Duk abin da na gani sai Allah ya fahimtar da ni in gano ƙarshensa. Yanzu nan menene? Saboda duk abin da gani in kai tafakkuri zuwa ƙarshensa, ƙarshensa ƙarewa, ƙarshensa lalacewa. Allah, manzon Allah kadai ne yana nan da'imun sabitu haƙƙun. To kaga nan wajen ba abu ne na karanta ba, abu ne na mukashafa, iyaniyan yake ganin hakan. Duk abin da ya duba sai dan ganin abin nan ƙararre ne, babu tasiri gare shi. Allah ya makashafi yana ganin wannan. To shi wanda yake kan martabar shuhuha ya san wannan bayan a karance ya kan shi mukashafatan wa munazalatan, Allah ya fahimtar da shi wannan. Shi shehin tarbiyya wanda yake tarbiyyar mutane zuwa ga Allah, shi yasa da ka zo gurinsa duk wata matsala ta nafsu, ta abin da ke tsir mutum da Allah, ya san wannan. An fahimta?
Na'am.
Yasa wanda bai san irin wayannan ba bai kai martaba ta shehuntaka ba.
Na'am. بما للحضرة من الآداب.
Da abin da ya dace ga hadarar Ubangiji, hadarar shugaba na ladabi.
فيصحبه ليدله على ذلك.
To sai ya abuce shi dan me? Dan ya shiryatar da shi ya san irin wayannan adabun, ya san yadda zai tafi zuwa ga Allah. Ka gai daga cikin hikimar abutar shehunnai kenan. Ba wai ka abuce shi kawai ko dan duniya ko dan ka samu kuɗi ko dan kaza ko a'a, dan wannan.
فهذا أقل ما يرى لمن يريد التقديم من العلم.
A'a, ka tsallake wa man sahibal masha'iha.
Wanda ya abuci shehunnai,
ودخل في طريقهم
ya shiga cikin tafarkin su auliya'u,
بغير هذين الأمرين
ba don wa'annan al'amarka guda biyu da aka faɗa ba,
فقد خسر الدنيا والآخرة.
Duniya da lahira yayi hasara. Kaji, in dai ka abuce su ba don wa'annan abubuwan ƙwaya biyu ba, to an samu hasara, ba a samu natija ba, ba a samu abin da ake so ba. Ko da a zahiri ana ganin albarkar, don mu yanzu abin da muka ɗauka albarka riga, mota, dukiya, kuɗi, lafiya. Wanda kuma a gan shi babu kuɗi, ta ma ba lafiya, babu riga, sai mu ɗauka wannan kuma bai samu albarka ba. Wannan san wanda ya raya haka ya faɗa ka bai san wani abu komai na harkar tasawufi ba, bai san wani abu na harkar addini ba. Ka ji dina abin da ya faɗa, duk wanda ya abunci shuhunne ba don waɗannan abubuwan ƙwaya biyu ba da aka ambata. Yawwa, kasancewa ba'un hadarar Ubangiji ne, ya san abin da yake na ladabi ga hadarar Ubangiji, yawwa, da kuma dan ya jibinci lamarinsa, jibinta sai ya ja shi zuwa ga jibintar lamarin Ubangiji, ba don waɗannan abubuwan guda biyu ba, to an samu hasara. Ma'anar hasara shikenan ba za a samu natija ba, za a samu abin da ake nema ba. Ba mamaki dai shiga zirin masoya, amma a ƙwayar abin da ake riska a zaman gurin su shehunne mafi, to ba za a samu ba. Ƙwayar abin da ake nema ba za a samu ba. To mu je.
نعم، فهذا أقل ما يراعى لمن يريد التقديم من العلم.
To kaga wannan shine mafi ƙarancin abin da ake kiyayewa a cikin haƙƙin muƙaddamanci. Minal ilmi, a sami ilimi, a samu kuma ma'arifa, sanin lamarin Ubangiji da irin adabin da suka dangana ga hadarar Ubangiji saboda abin da yake cikinsa.
والمعرفة لما هو بسببه. ومن نقص عن هذا القدر
Wanda ya zama ya tawaya ga wannan abubuwan, gwargwadon abubuwan nan da aka ambata,
لا يصلو للتقديم.
To wannan bai cancanta ya zama muƙaddami ba, balantana ya je sama da muƙaddamanci, ko ya je martabar khilafa, ko kuma ya je martabar shehuntaka.
لأنه
Martabar muƙaddami ma bai kai ba wanda bai cika wannan sharaɗan ba.
لأنه لم يعرف المقصود من الأمر الذي يريد أن يدخل غيره إليه.
Domin ai shi bai san ma manufa daga lamarin da yake shiga cikinsa ba, inda yake da inda yake tafiya ga baki ɗaya ma bai fahimta ba, balantana kuma ya janyo wasu ya tura su. To in bai san haka ba, bai cancanci muƙaddamanci ba. Abin ai ba ƙarami ba ne, malam. Yawa, to alhamdulillah, tsaya nan.
الحمد لله.